Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Zuwan gwamnan Kano zuwa ga gaisuwa da ya yi, to abu ne wanda yake murna kamar inda kowa ya zo, wanda nake gode masa. Kuma kamar yadda na ce tun farko, mutane sun ba da ma'ana iri-iri ga zuwan da ya yi, musamman ko ganin yadda tsakaninmu yake da shi.
Wannan shine bayanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a dangane da hange da hasashe da kuma nazari da ake yi a dangane da siyasar jihar Kano da ma ta ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, wanda ake mai tambayoyi kuma yake ba da amsa iri-iri, wanda har a cikin tambayoyin aka hada da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo mai ziyara, shin ya yake fassara wannan ziyara a wajen ganin cewa idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi su haɗe, shin za su haɗe ɗin ko kuma ba za su haɗe ba? Inda ya bayyana wa duniya cewa ai wannan siyasa ce, haka zalika takan canjawa a koda yaushe. Siyasa ita kam kowa hanya ma bata kai ta canzawa ba, a lokacin da ake tunanin abin da ba zai yiwu ba sai kuma abu ya zo ya yiwu a dangane da tafiyar siyasa. Don haka babu abin da zai hana ya joni Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan har uzurin hakan ya taso. Fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun je mun ga abin da yake faruwa a cikin bidiyon Dr. Rabiu Musa Kwankwason da kuma irin jawabin da yake yi. Hakika wannan bayani na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yanayin yadda ya ɓoye gabarsa dangane da Dr. Abdullahi Umar Gandujan, har yake faɗan abu a ɓangaren siyasance wanda bai bayyana a ɓangaren rayuwarsa tsakaninsa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, wanda yake nuna da cewa dukkanin wani abu da ya taso, idan dai har akwai ci gaban talaka a ciki, ya kamata a ce an karɓe shi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje mun yi rayuwa tare da shi, haka zalika har gobe muna tare da shi. Kawai dai tafiyar siyasa ce ta raba mu, sai kuma 'yan wasu abubuwa da suka bibiyo baya. Kuma ko a wanne lokaci siyasa ta gaji haka, akwai ma waɗanda suka fi mu samun matsala tsakanin su saboda siyasa. Amma za a ga kuma idan ra'ayin a haɗu a jone ɗin a taimakawa talakawa ya zo, lalle babu shakka to za a ga an haɗu an jone ɗin an tallafawa talakawan. Don haka wannan ba sabon abu ba ne a dangane da tafiyar siyasa. Idan har da yiwuwar sai mun haɗe da Dr. Abdullahi Umar Gandujan, to babu makawa dole ne za mu haɗe. Ga dai bayanin Dr. Rabiu Musa Kwankwason nan a dangane da irin tambayoyin da ake bashi da kuma irin amsa shi da yake mayarwa.
Kuma duka yana alaƙa da irin darajar da ake da ita da sauransu.
Kenan ba maganan sulhun ko kuwa me ake ciki?
Ito ko da sulhu ko ba sulhu, ya dai zo ya yi mana gaisuwa, kuma abu ne wanda ke kowa hadda ni a ciki, sai a jira a ga me ke zai iya faruwa nan gaba.
Kana ganin za ku iya sulhuntawa da shi Ganduje a koma kamar yadda ake?
Ai kafin ya zo da sanda ya zo da yanzu, a cikin harkokin siyasa komai zai iya faruwa. Ba a toshe wata ƙofa da za ka ce a'a, dole za a yi sulhu, dole ba za a yi sulhu ba. Sai dai ana cikin tafiya abubuwan da za su taso da kuma yadda za a kama su, su ne za su ba da amsa.
Mutane da yawa suna ganin mukarrabai su ne suke ƙara hassala abin, ba wai ku ne a tsakaninka ba a tsakanin ku. Me ce fahimtar ka kan wannan?
Fahimta ta ita ce, shi shugaba shugaba ne. Duk abin da ka ji shugaba ya yi.
Wannan shine bayanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a dangane da yiwuwar haɗewa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ku ci gaba da yin mana comment da liking.